بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna Juma'a 27 ga watan Rajab, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama 1447, wanda ya yi daidai da 16 ga watan 1 miladiya 2026. Za mu ci gaba da karatun da muka saba yi na sati-sati bayan Juma'a a wannan masallaci mai albarka, wadda muke karanta littafin Ra'aitun Nabiyya sallallahu alaihi wasallam, littafin da ke karantar da mu wasu daƙa'iq na sirrin soyayyen Annabi Muhammad da ganiman da son Annabi yake gadarwa mutum na ru'uya da Annabi Muhammad, wanda kowane mumini yana fatan wannan, kuma muna fatan Allah ya mana muma. Za mu ci gaba da karatu cikin wannan littafi. Za mu tashi a kissa na 31. Za mu tashi a kissa na 31, wanda ƙarshen abin da muka karanta shine salatin da Imamu Shafi'i yake yi, wanda dalilin wannan salatin a manzon Allah ya ce, na yi addu'a ma Imamu Shafi'i akan kar Allah ya masa hisabi ranar gobe kiyama, ya shiga aljanna babu hisabi. Wannan salatin shine Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin kullama zakarahu zakirun wa ghafala an zikrihi al-ghafilun. To yau kuma za mu tashi a yahkumu lahu nabiyyu fil masjid, taken kissan kenan. Waqa'at munazaratun bayna Yahya al-Jalla as-Sunni wa rajulin min al-Mu'tazila, wa kana al-Jalla aqwa hujjatan wa asahha dalil, ولكن السلطة مع أهل الاعتزال، فحكموا للمعتزلي على السني، ونال الجلاء من لسان المعتزلي ما يكرهه، فعاد الجلاء إلى بيته مقهور حزينا، فودعت له امرأته الأشياء فلم يقدر أن ينال منه شيئا، ونال على هذه الحالة، وكان على موعد مع النبي صلى الله عليه وسلم. قال يحيى: فرأيت النبي صلى الله عليه وسلم في النوم بالمسجد الجامع، وهناك حلقة في أحمد بن حنبل وأصحابه، حلقة فيها أحمد بن أصحابه، فجعل رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ قول الله تعالى: فإن يكفر بها هؤلاء، ويشير إلى حلقة ابن أبي دعاد، ثم يكمل الآية: فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين، ويشير إلى حلقة أحمد بن حنبل وأصحابه. فقام يحيى الجلاء من نومه مستبشرا، فقدمت له زوجته الطعام، فتناول العشاء والإفطار معا جمع تأخير. Nazara ya faru tsakanin Yahya Jalla a sunni, wani babban malami ne Yahya Jalla, wanda ɗaya ne daga cikin malaman sunna. To a nan fa ya kamata mutane su kiyaye, idan ka ji an ce malamin sunna, kar ka tsammaci wai ana maka maganan sunna na ƙungiya. A'a, ana maka maganan sunna na manhaji. Dan akwai 'yan ƙungiyar sunna wanda su a gurinsu duk abin da suka fahimta shine sunna, wanda ya shiga makarantarsu shine ɗan sunna, komai nasu sunna ne, na wanda ba nasu ba kuma bid'a ne. To gaskiya wannan ba shine manhajin ahlus sunna ba. In ka ji ana sunna, ahlus sunnati wal jama'a, kar kwakwalwanka, ɗalibi kwakwalwansa ya kai zuwa ga wai ana maganan yan wata ƙungiya ne ko ba haka ba ne. Sunna madrasa ce Da ta haɗa mabambantan mashaya, ta haɗa fuqaha'u, ta haɗa muhaddisuna, ta haɗa as-sufiyya, ta haɗa mabambantan malamai na alƙurra'u da sauransu. Don haka idan ka ji an ce mutum as-sunni, to ba ana nufin ɗan wani ƙungiya ne daga cikin ƙungiyoyi ba. A'a, ana nufin ya yarda da khalifancin Sayyidina Abubakar da Umar na farko kenan. Ana nufin yana intisabi zuwa ga makarantar Ahmad Hanbal ko Imamu Malik ko Imamu Abu Hanifa ko Imamu Shafi'i a ɓangaren fiqihu. Ana nufin yana intisabi da Abu Hasan al-Ash'ari ko Abul Mansur Maturidi a abin da ya shafi aƙida. Ana nufin yana intisabi zuwa ga ɗaya daga cikin ɗariƙun sufaye, ko Tijjaniya ko Ƙadiriya ko Azaliya ko sauran ɗariƙu. Duka waɗannan suna cikin tayyar na ahlus sunna. Daga baya ne aka samu wanda suka zo suka cire mutane, suka ce su fa sunna iya abin da suka fahimta ne, da kuma aka ce ku nuna me ma kuka yi a sunnan gaba ɗaya ma, sai aka samu babu abin da suka yi a sunnan, ba hidiman da suka yi ma sunnan gaba ɗaya ma. Sheka Shek Usman ibn Fodiyo, Allah ya kara mishi yarda ya kara mishi rahma, sufi ne ɗan ɗariƙar Qadiriyya, shi ya rubuta Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa. Shekul Islam Alhaji Ibrahim Inyass ɗan ɗariƙar Tijjaniya, shi ya rubuta Raf'ul Malam Amman Rafa'a wa Qabada Iqtida'an bi Sayyidil Anam, shi ya rubuta Al-Bayan Tabiyin. Haka idan ka bibiya da ka samu malaman nan, idan ka je ka duba wanda ya rubuta littafin Ishmawi, ɗan ɗariƙar Rufa'iyya ne, sufi ne, ɗan ɗariƙa ne. In ka je ka duba wanda ya rubuta littafin Izziya, ɗan ɗariƙa ne, sufi ne, ɗan ɗariƙan Shazaliya ne. Idan ka je ka duba wanda ya rubuta littafin Risala, sufi ne, ɗan ɗariƙa ne. To a yanzu ne kawai ya zamanto sunna yayi, kawai mutum zai ba mu kansa sunan sunna, amma abin da yake nufi da sunna shine ya kafirta musulmi, abin da yake nufi da sunna shine ya zazzagi mutane, ya ci mutuncin mutane, ya ɓaci mutane. Wallahi wannan ba sunna bane, sunnan Annabi yayi nisa da wannan. Manzon Allah ya ce dama a ƙarshen zamani da a samu mutanen da suna kira zuwa ga sunna, amma abin da ya dace da son zuciyarsu shine sunna, abin da kuma bai dace da son zuciyarsu ba shine biɗa. Don haka idan ka ji an ce sunna, to kar ka fara tunanin wai wani ɗan ƙungiya wanda ya sha guban da zai kafirta musulmi ko ya halatta jinin musulmi ma, wannan ba shine sunna ba. Ku kiyaye. Idan kana son ka karanta, ka je ka nemi ilimi ka karanta, zai baka labari. Idan an ce ahlus sunna, ka je ka ɗauki littafin Alfarqu Bainal Firaq na Shahrastani, ka ɗauki littafin Almilal wan Nihal, kai har malaman su na sama sama waɗanda su ne Imamu Ibn al-Qayyim, al-Imamu Az-Zahabi, Ibn Taymiyyah, da ka samu dukka suna itirafi da in an ce sunna har 'yan ɗariƙu duka su ne ma a gaba a ahlus sunna ɗin. Saboda haka hizar, mutane su kiyaye wannan nukɗa ɗin. Kar ka ji an ce sunna kawai sai a zuciyanka ka yi ruwainin ɗin wani ya ɗauko wani sura abin tsoro ya saka ma kansa kuma ya mayar da kansa shine sunna, wanda in ka auna shi ka ce haka Annabi yake, ka kalle shi, ka tuna da Annabi, aka ce maka haka Annabi yake, kai kanka sai ka ce kai ba haka bane, ba haka manzon Allah yake ba. Manzon Allah mai sassauƙan hali ne, manzon Allah mai mutunci ne, mai kimanta mutane ne, ko kiran mutane zai yi zuwa ga addini baya musu titsiye, baya tilasta musu, baya zagin su, baya cin mutuncin su. Ya fi kowa kyakkyawan zamantakewa da kyakkyawan mu'amala. Allah ya ƙara mana san manzan Allah. To waqa'at munazaratun baina Yahya al-Jalla as-Sunni wa rajulin min al-Mu'tazila. Munazara ta faru tsakanin Yahya al-Jalla da wani mutum daga cikin Mu'tazilawa. Mu'tazilawa wata ƙungiya ce daga ƙungiyoyin da wato suka bayyana daga cikin alfiraqud dalla, wanda bayan Sayyidina Rasulullahi aka samu ƙungiyoyi, akwai Khawarijawa, akwai Mu'tazilawa, akwai Murji'awa, akwai Qadariyawa, wanda su Mu'tazila suna daga cikin ƙungiyar da sun yi ƙarfi don har daula suka kafa. Kuma wannan Mu'tazilawa ɗin ta amfani da shugabanni wajen cutar da malamai.
Imamu Ahmad ibn Hanbal an masa dukan da sai da ya gagara tafiya, kuma Mu'tazilawa su shuka wannan zaluncin. Su Imamu Shafi'i an azabtar da su, an yi ta kawo abubuwa domin a bata addini. Su ne suke cewa Alƙur'anu makhluk, Alƙur'ani halitta ne. Alƙur'ani kuma ba halitta ba ne, Alƙur'ani sifofin Allah Tabaraka wa Ta'ala ne. Su ne suke da aƙidan cewa, wato gashi nan dai aƙidin nasu da ba Mu'tazila munazara da Yahya al-Jalla. Wa kana al-Jalla wa aqwa hujja wa asahha dalil. Jalla yana da ƙarfin hujja, kuma dalilin sa yana da ƙarfi. Sai dai kuma lokacin waɗanda suke shugabanci Mu'tazilawa ne suke shugabanci, su ne suke da sulɗa. Shikenan sai suka yi hukunci, suka ce to ai wannan ba Mu'tazilan shine yayi rinjaye akan wannan malami na sunna din. Sai Jalla, shi wannan malami na sunna din, babban malami wanda yake kan daidai, sai ba Mu'tazilan ya faɗa masa kausasan magana, ya kamar ya zage shi. Sai Jalla ɗin ya koma gida yana cikin baƙin ciki da damuwa. Matansa ta kawo masa abinci da daddare, ya gagara ci saboda damuwa da baƙin ciki. Bai iya cin abinci ba, ya kwana a wannan yanayin. Kawai ya ce sai na yi mafarkin Annabi Muhammad masallaci. An zo an kewaye Annabi Muhammad, an zauna, ga Ahmad ibn Hanbal, ga sahabban Ahmad ibn Hanbal, sannan shi ma ga Ahmad ibn Abi Du'ad, ɗaya ne daga cikin Mu'tazilawa, shi ma ga jama'ansa can suna zaune a masallacin. Sai manzon Allah ya karanta wannan ayan, ya ce fa in yakfur biha ha'ula'i, in waɗannan sun kafirce da ita. Sai ya nuna mutane a Ahmad ibn Abi Mu'tazilawa kenan. Cika ayan ya ce faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirin. Sai ya nuna mutanen Ahmad ibn Hanbal da sahabbansa, ya ce in waɗancan sun kafirce da gaskiya, to mun wakilta gaskiya da waɗanda ba za su kafirce da shi ba. Sai Yahya Jalla ya tashi daga wannan baccin yana farin ciki, yana murna. Matarsa ta kawo masa abinci, sai da safe ya ci abincin dare ma da aka kawo masa bai samu ya ci abinci ba. To haka ne mafi yawa Allah ya kan faranta wa muminai rai da ganin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muminai Allah ya kan faranta musu rai da ganin Annabi Muhammad, musamman in wani abun bakin ciki ya same su, an cuce ka ko an ɓata maka rai akan gaskiya ko wani abu ya faru, ka je ka kwanta da bakin ciki, kawai sai Annabi Muhammad ya zo ya ce maka karka damu, ka yi haƙuri, karka damu, ka kwantar da hankalinka. Akwai wata 'yar uwa, wata mutuniyar wani ta bani wani labarin ta, wanda labarin yana da daɗi. Tana nan, kila ma tana ji na yanzu. Masoyiyar Annabi ta gaske. Ta ce sun taɓa samun ɗan wato cece kuce tsakaninta da mai gidanta, kuma wannan abin ya faru ne bayan ta yi ta ƙoƙari domin ta faranta masa, sai kuma ya zamanto an ɗan samu wani misunderstanding na ma'aurata. Ta ce ta rasa yadda za ta yi, damuwa da ɓacin rai, ta je ɗaki ta kwanci. Wallahi tana kwanciya sai ga Annabi Muhammad. Annabi Muhammad ya zo mata ya ce tashi ki bar damuwa, ki yi haƙuri, tashi ki bar fushi, ki yi haƙuri, ina tare da ke. Ce kawai sai ta farka a baccin. Ta ce ta farka a baccin tana jin kaman ga maganan Annabi Muhammadu da ya mata nan, tana jin kaman ana maimaita mata maganan a kunnanta. Tana nan matan mutune kirki, Allah ya saka mata da alheri. Akwai wani ma ba da salatin da wancan satin muka bayar ba, muka ce akwai salatin Annabi, babban salati ne, yana ƙara wa mutum kusanci da manzon Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin qad daqat hilati adrikni ya Rasulullah. Wani ya ce wallahi da ya je ya karanta wannan salatin kafa 1000 da daddare ya kwanta, ya ce wallahi sai ga Annabi Muhammad ya zo ya rungumo shi a ƙirji, Ya ce wallahi har ya tashi yana jin damshi da sanyin Annabi Muhammadu a to gashi kuma mai faɗan shi bai gani ba. Amartu kaira lakin ma atamar bihi wastaqamtu fa ma qawli, ina ma ni ne na samu wannan rabon ni ma a gani na ba da ya kwashi garabasa. To mu din ma dai Allah bai manta da mu ba, Annabi ba ka manta da mu ba. Eh, mu ma Annabi ka dube mu, ka jawo mu, ka haska mana, ka dube mu da dubanka na rahama da jin kai wanda kake yi zuwa ga muminai masoyanka. To haka irin wannan da ka samu da yawa, mutum ya kwanta da bakin ciki, Annabi Muhammad ya zo ya rarrashe shi ya ce ka yi haƙuri. Allah ya ƙara mana san manzon Allah. Alama ya ƙulu Ahmad ibn Hanbal, taken wannan kisan kenan, ina kan abin da Ahmad ibn Hanbal yake, taken kisan kenan. Haddasa Ahmad ibn al-Hajjaj qala tafaqahtu li Shafi'i wa li Malik wa li Ahmad ibn Hanbal wa jami'i man wasala ilayhi al-fiqh, فاختلفت علي أقوالهم واختلافاتهم في المسائل، فأحببت أن آخذ بأصح أقوالهم، فسألت الله عز وجل أن يريني النبي صلى الله عليه وسلم في النوم، فوقع في روئي أنك سترى ليلة الجمعة. فلما كان ليلة الجمعة السهر وقد فرغت من وردي وقد قعدت على ظهري منتظر المؤذن، غلبتني عيني كو غلبتني عيناي، فوقع في روئي أن النبي قادم علي. دخل رجل نجراني عليه طيلسان وثياب بيت، فسلم وجلس. ثم قدم النبي صلى الله عليه وسلم فسلمت عليه وقبلت ما بين عينيه، ومعه جماعة من أصحابه، فجلس وجلست بين يديه، فسألته عن مسائل، ثم انتهيت إلى ما كان في نفسي في الفقه، فسألته في مسألة، فقال: إني على ما يقول هذا، وأشار إلى الذي دخل قلبه، إلى الذي دخل قلبه. ثم سألته عن أخرى فقال: على ما يقول هذا. ثم سألته عن مسائل الاختلاف فكان يشير بيده وما يقول هذا. فوقع في روعي أنه أحمد بن حنبل، فقلت: يا رسول الله، قد ابتلي فيك. فقال لي: انظر ما فعل الله به. ثم التفت إلي فقال: تسلي معنا الليلة؟ فقلت: يا رسول الله، ما أحوجني إلى ذلك. فأقيمت الصلاة وتقدم رسول الله صلى الله عليه وسلم فصلى بنا وقال: سلام عليكم ورحمة الله، فسلمت عن يميني ثم انتبهت وأنا مستقبل القبلة. Wannan kissan yana cewa Ahmad bin Hajjaj ya ce, wato na karanci fikihun Imamu Shafi'i da fikihun Imamu Malik da fikihun Imamu Ahmad ibn Hanbal da mafi yawan malaman fikihu, na karanci fikihunsu. Ya ce to sai maganganunsu ya saba min, sai ina samun saɓani cikin maganganunsu, mas'alolin suna rikitar da ni, sai na so Allah ya fahimtar da ni maganganu mafi inganci. Ya ce sai na roƙi Allah, na ce: Allah, ina roƙon ka nuna min Annabi Muhammad a mafarki. Ya ce sai a raina sai na ji kaman an ce min da ka ga Annabi Muhammad daren Juma'a. Ya ce da daddare ranar Juma'a, bayan na gama ibada na, dab ketowan alfijir, dan mafi yawa dab ketowan alfijir lokacin ake ganin Annabi Muhammad. Dab ketowan alfijir lokaci ne mai tsada. Mutum yana zaune kawai in bacci ya sace shi yana salati kawai, sai dai kawai ya ga haske ya cika mishi idonsa, ya cika zuciyar shi kawai. To ya ce dab ketuwan alfijir, ya ce na gama wuridina, na ɗan kishinkiɗa a bayana, ina jiran mai kiran sallah ya kira sallah in tashi in yi raka'atul fajr. Ya ce kawai sai na ji ana ce min ga Annabi Muhammadu yana zuwa. Ya ce kawai sai ga wani mutum Banajirani ya zo, yana da kaya baki-baki, wato yana da mayafi mai baki-baki da tufafi fari.
Ya ce sai ya zo ya zauna, yana zama kawai sai ga Annabi Muhammad yana zuwa, haisul anwaru haisul baha'u. Ya ce sai manzan Allah ya zo, sai na je na gaishe da manzan Allah, na masa sallama, na sumbanci tsakanin idandunan manzan Allah. Annabi ya zo da wasu jama'a daga sahabbansa. Manzan Allah ya zauna, sai ni ma na zauna, sai na tambaye shi akan matsalolin daban-daban. Sai na zo kan abubuwan da suke na wanda nake da damuwa a kai. Sai na ce, ya Rasulallahi, me kaza? Sai Annabi ya ce, akan abin da wane yake akan wannan nake, akan abin da wane yake shine daidai, wane abin da yake kai shine daidai, wane abin da yake kai shine daidai. Ya ce ina tambayan manzon Allah, Annabi yana nunawa da yatsansa yana ce abin da wane yake. Ya ce sai a raina sai yake ɗarsanuwa Ahmad ibn Hanbal manzon Allah yake nufi. Ya ce sai na ce, ya manzon Allah, an jarrabe shi kuma ya yi haƙuri. Sai manzon Allah ya ce, to baka ga abin da Allah ya yi da shi ba? Allah ya ɗaukake shi, Allah ya zama da shi imami jagora a cikin al'umma. Ya ce kawai sai manzon Allah ya sake juyowa wajena. Sai manzon Allah ya ce mun da mu yi sallah tare da kai gobe, ma'ana za mu yi sallar asubahi tare da kai. Sai na ce, ya manzon Allah, ai kuwa na fi kowa buƙatar na yi sallah tare da kai. Ya ce sai aka tsayar da sallah, sai manzon Allah ya shiga gaba ya yi sallah tare da mu, ya yi sallama, ya ce salamun alaikum wa rahmatullah, salamun alaikum wa rahmatullah. Ya ce ni ma sai na yi sallama ta dama na ta hagunana. To yanzu dan Allah dan Annabi, wani rabo mutum da ya samu ne a duniyan nan wanda ya kai a ce ya kwanta ya yi mafarkin Annabi kuma su yi sallah tare da Annabi a mafarki? Me da a baka wanda ya fi wannan? Babu kyautan da ya kai wannan. Ka ga Annabi Muhammadu a faɗake ko ka ga manzan Allah a mafarki yana daga cikin mafi girman kyautan da Allah yake yi ma wanda yake son su. Maulana Shek Ahmadu Tijani, Allah ya ƙara masa yarda, lokacin yana shekara 40, ya ce sai na yi mafarkin Annabi Muhammadu yana alwala, ai sai na yi mafarkin Annabi Muhammadu yana sallah. Ya ce na ina alwala dan na je mu sallah tare da Annabi Muhammad. Ya ce kafin manzon Allah ya kai raka, sai na je na raka tare da Annabi Muhammad. Ya ce sai fassara mafarkin zamanto wato yana nufin lokacin rayuwa na a duniya kenan. Saboda shekara 80 ya to yana da shekara 40 ya yi ruya yana sallah, yana ta alwala, zai je ya riski Annabi Muhammad sallah tare. Annabi ya kai raka'a ɗaya, ya idar da ya je ya riski raka'a ɗaya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da abin da ya samu na izini da Annabi ya yi ɗariƙar Shazaliya, Naqshbandiyya, ya yi ɗariƙar daban-daban, ilimi a guri mafi masa yarda. Wani malami ya ce masa shi ko ya zage shi ko ya tsammaci shi da cewa shi ne kaza. Tun daga Maghrib, Algeria har zuwa Misra, Shehu Tijjani ya karaɗe waɗannan wuraren. Shehu Tijjani ya kai shekara 21 ya gama karatu na fikihu da karatu hadisi da karatu mabambanta, su Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim da duk ya da su. Ya kai matuƙa wajen ya kai matuƙa wajen sanin hadisi, ya kai matuƙa wajen sanin, sannan kuma in ci akwai hanyar daban wanda wannan shi ne gaya. Nan ya fara karanta wurdai na neman Allah Tabaraka wa ta'ala da neman wusuli da Allah Tabaraka wa ta'ala, har ya gamu da abin da ya samu na Alfathul Akbar. Wannan Alfathul Akbar ɗin ko shi ne abin da ya samu daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Babu shakka a cikin kokonto, ya riƙe kokontonsa.
Amma mu mun yarda ya ƙila Maulana Sha Ahmadu Tijjani ya samu al-Fathul Akbar daga manzon Allah. Amma zalika fadlullahi yutihi man yasha. Kafin sa mutane da yawa sun samu irin waɗannan. Wai ma waye ne Musa futuwatu da wari banda wanda bai san rasa ta ke cin nafsi ba? Ibn Taymiyyah daga cikin manyan malaman da suka yi mu'arada da sufaye a gurare mabambanta. Amma Ibn Taymiyyah yana shehinsa, yana ikirarin shehinsa shine Shehu Abdul Qadir Jilani. Ya kira Shehu Abdul Qadir Jilani shehin ɗariƙa, wanda har a cikin Majmu'ul Fatawa akwai gurin da Ibn Taymiyyah yana kawo abubuwan da an tambaya akan shin mutum kan iya karɓan abu daga gurin Allah, sai ya kawo bayanin Shehu Abdulkadir Jilani cewa ya yi mafarki da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi wani saƙo. Kai daga baya ma ya sake kawo wani magana kan cewa ai an ma yi mafarki akwai hadisi kudisi daga Allah ya taho wanda aka karɓo shi ake istidlali da shi, wanda yana nan a cikin Majmu'ul Fatawa. Yana cewa wai Allah Ubangiji yana cewa bawana an yi mafarkin Shehu Abdulkadir Jilani, ko Shehu Abdulkadir Jilani ne ya yi mafarki. Yana nan dai a cikin Majmu'ul Fatawa, yana batun Allah Ubangiji yana cewa wani hadisi ne da ba a taɓa sanin hadisin ba, amma kuma sai aka yi mafarkin Shehu Abdulkadir yana ce kaza, Allah ya ce kaza. Saboda haka duk waɗannan waridatul ahwal, shi kansa Ibn Taymiyyah yakan nuna yana da waridat wanda suke samunsa. Ya ce idan an kawo gawa to ya rudar da shi, yana san wannan gawan zai iya mata sallah ko ba zai iya mata sallah ba. Ya ce sai ya ga Annabi Muhammad yana ce, sai ya jira ya manzon Allah, Annabi ya masa ishara da cewa wannan kai mata sallah. Ji Ibn Taymiyyah. Abubuwan da a lissafa su da irin waridat ne da su faɗa. Tunda za a zo abu ya faru, Ibn Taymiyyah ya yi rantsuwa ya ce wallahi sai kaza ya faru, a ce masa insha Allah, ya ce na ce insha Allah ta'aliqa faɗa, amma ya faru. Duka a babi na wato fisguwa. Mu ba mu faɗa a babin wai shi mai laifi ne ko ya kafirta ko ya yi karan tsaye ma Allah ba, amma mun faɗa ne a babin ilzami ma wanda suke ɗauko abubuwan waliyai suna mu'arada da abubuwan domin su shaka shakka da kokonto a cikin zukatan amawa. Da haka wallahi akwai alheri babba a wannan manhajin. Ba wanda Allah ke zaɓin shi ya bi wannan manhajin sai wanda Allah yake so. Mutum ya kwatanta ya gani, ya kwatanta ya gani. Idan an ce ɗariƙa ba ana nufin wai bautan wani ba ne, ana nufin bautan Allah ne. Ma'anan ɗariƙa hanya, kamar yadda ake ce mazhaban Malik, to haka shi ma in an ce ɗariƙan Tijjaniya ana nufin tafarki na almajiransa. Yanda mutum zai sai yana da makaranta kuma ga admission ɗinsa, ga tsare-tsarensa na makaranta, wallahi haka ɗariƙa yake. Wa ma fihi zikiru shaykhi aw zikiru ghairihi, babu wani ambatan shehi a ciki. Istighfari da aka yi da safe 100, salatin annabi 100, 100, salatin annabi 100, kenan sai zama wazifa da ake yi. Wani abun da ke koma bayan wannan iya da ɗariƙar Tijjani, sauran abubuwa da duk wani kuma zai daga gurin mu ji ba abin da karanta a littafi, su kuma ko malamai suna da irin irin yadda suke yin magana. Koma zuwa ga wannan fannin, ka je ka nemi. Yana cewa bai halatta mutum ya ɗauki littafin a cikin Ihya, yana ce bai halatta ka ɗauki littafin ahlul kashfi, littafin sufaye, ka kutsa cikin littafin karantawa ba tare da ka san mustalahat ɗinsu ba. Bai halatta ba ka ɗauka ka karanta ba tare da ka san mustalahat ɗinsu ba.
Abinda ka ga ya maka iskali, ka koma zuwa gare su ka tambaye su, saboda kowace mutane suna da mustalahat. Ibn Taymiyya ya ce za ka iya ganin wato sufaye suna da lafazi a tsakaninsu wanda ta saba da lafazin da mutane suka sani game gari. Ya ce wanda bai zauna da su ba, bai san yanayin da suke ba, ya ɗauko littafinsu yana karantawa, in ji Ibnu Taymiyya fa, ya ce zai dawo yana taɓaɓɓe, ya yi asara, zai dawo yana halakakke. Ya ce saboda mustalahat ɗinsu tana nan tajri fi ma bainahum, wa man yudakiluhum ala tahqiq wa nazala ma hum alayhi raja'a anhum wa huwa khasi'un wa hasir. Sannan ya ce hatta lafazin arru'uyatu da ka ji sufaye, idan ka ji sun ce arru'uyatu, ya ce a normal magana in an ce arru'uyatu ana nufin gani. Ya ce to idan ka ji sufaye sun ce ra'aitullaha, ya ce akwai ma'anan da suke nufi da ra'aitullaha. In ji fa Ibnu Taymiyya a cikin Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 5, shafi na 75 ke faɗan wannan. Suna da abin da suke nufi. Ya ce kaman an tambayi Ja'far ibn Muhammad Sadiq, aka ce masa: "Hal ra'aita rabbaka? Shin ka ga Allah?" Ya ce: "Na'am, ra'aituhu, na ga Allah." Ya ce amma ru'yatun ne, wato gani ne irin na zuciya, bi tahqiqil iqan, inna ma hiya ru'yatul qulubi bi tahqiqil iqan. Shi kuma gani na zuciya, ai manzon Allah ne ya ce: "An ta'budallaha ka annaka tarahu", ka bauta ma Allah kaman kana ganin sa. Ana nufin gani na mushahada, ana nufin gani da zuciya, ana nufin hadarto da Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma ai ta kazafi wanda suke kuma da su ɗauki abin da suke a tafin hannunsu. Mutum ba zai koma zuwa ga Allah ba har sai Allah ya cika mishi abin da ya aikata, an bashi a tafin hannunsa. Ranar alkiyama babu wanda zai shige sai Allah Ubangiji ya tambaye shi. Manzon Allah ya ce: "La tazalu qadama abdin ala sirat yawm alqiyamati hatta yus'ala an arba'in." Kafafuwan mutum ba za su gushe ba sai an tambaye shi akan abu guda huɗu. An umrihi, yaya yayi da rayuwar shi. An malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Dukiyan shi, yaya yayi ya samu dukiyar, a ina ya ciyar da dukiyar. Samartakansa, a me ya tsufar da samartakan. Wadda haka kar mu halakar da rayuwar mu, mu bari sai lokaci ya ƙure mana tukuna mutum ya zo ya fara nadama yana ɗan da na sani. Maza maza mu ɗauki abin da za mu iya yi na neman yardan Allah. Ni dai ina da yaƙinin wallahi duk wanda wannan tafarkin da muke kai din, wallahi alal yaƙini muka ɗanɗana abin da yake cikinsa, muka gane yana wasala mutum da Allah. Ba wani ba ne ya ba mu labari. Don haka mu gano ne ba jiyau ba. Wannan kuma kissa na 33, qum fasalni ad'ulaka, tashi ka roƙe ni, ni kuma zan maka addu'a. A nutsa a ji wannan kisan, yana da magza mai yawa a cikinsa. Haddasa Ja'faru Sa'igh qala kunna fi jirani Abi Abdullahi Ahmad ibn Hanbal rajulun mimman yumarisu al-ma'asi wal qazurat. فجاء يوما إلى مجلس أحمد يسلم عليه، فكأن أحمد لم يرد عليه ردا تاما وانقبض منه، فقال: يا أبا عبد الله، لم تنقبض مني؟ فإني ما كنت أما أحدني برؤيا رأيتها. قال: وأي شيء رأيت؟ رأيت النبي في النوم كأنه علو كثير فلوس. Kar a yi suru kuma kar a yi hayaniya. Kun ji ko? Duk wanda zai ɗauka ya zo ya ɗauka, zai koma ya zauna a gurin shi. Hatta lam yabqa min qawmi ghairi, fa aradtu an aquma fastahayaitu min qabihi ma kuntu alayhi. Qala li: ya fulan, lima la taqumu ilayya fatas'alni ad'u laka? Ya Rasul Allah, yaqta'uni al-haya'u liqabihi ma ana alayhi. Na ce a bar surutu. Liqabihi ma ana alaihi.
Qala in kunta yaqta'uka al-haya faqum fasalni ad'u laka fa innaka la tasubbu ahadan min ashabi. Qala faqumtu fada'a li fantabahtu wa qad baghada Allahu ilayya kuntu alayhi. Qala Ja'far, faqala lana Abu Abd Ja'far: ya fulan, haddisu bi hadha wahfazuhu fa innahu yanfa'u. Yaron da aka kawo shi yake surutu, a mai da shi gida. Yawwa. A'a, dai rikici. A wannan kisan yana da daɗi ƙwarai da gaske. Abinda kisan yake cewa shine Ja'far Sadiq ya ce a cikin makwabtan Ibn Hanbal rahimahullah, Sheikh Ahmad ibn Hanbal Imam, da akwai wani mutum wanda yana yawan aikata abubuwa na saɓan Allah da abubuwa na fajirci. Wani lokaci Ahmad ibn Hanbal yana a majalisinsa yana karantawa, sai wannan mutumin ya zo ya sallama. Sai Ahmad ibn Hanbal ya amsa masa ciki ya ɓata rai. Sai ya ce, ya kai Abdullahi, me yasa na ga mun da sallama kana? Ce na canja daga yadda ka sani, abinda ka san ina aikatawa na saban Allah da munanan ayyuka na canja saboda wani ru'uya da ni. Sai Ahmad ibn Hanbal ya ce, wani mafarki kai? Na kwanta sai na yi ga jama'a an ta wani waje sarari, waje mai tudu, ana tsaye, Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaune. Ya tashi ya je gun manzon Annabi ya masa addu'a ɗaya bayan ɗaya. Ya tashi sai gama ya ce, ni na gagar je gun manzon Allah, in tashi in je kunya ya kama ni, abubuwan da nake aikatawa marasa. Sai manzon Allah karamci mai mutunci, muqilal asrar safuhun aniz zallat, sai manzon Allah ya ce, kai ba ka taso ka zo maka addu'a kamar yadda jama'a suka zo na musu. Sai manzon Allah, kunyan ka nake jiwa nan ayyukan da nake aikatawa. Da Allah ya ce, to idan kana jin kunyan na, taso ka, ni kuma zan maka addu'a. Ya ce sai na ce na je gurin manzan Allah, sai an ya mun addu'a. Tun daga ranar da na tashi wannan mafarki, Allah ya sa mun kyaman kowane irin sabon Allah. Sai Imamu Ahmad ibn Hanbal ya ce ma almajiransa, ya ce, kai Ja'far da wane da wane, ku rubuta wannan labarin. Kuma wannan yana cikin rahama, yana cikin manzon Allah, yana cikin nagartar manzon Allah. Annabi baya kyaman mai aikata laifi, annabi baya zagin mai aikata laifi. Akwai wanda yake shan giya, a kawo shi fadan annabi a bubbige shi, gobe ma ya sha, a kawo shi a bibbige shi. Wata rana da ya sha aka kawo shi aka bige shi. Sai wasu sahabbai suna cewa, kai wannan Allah wadaransa, wannan wani irin tsinannen mutum ne. Annabi ya ce, la tasubbuhu, la takunu auna shaitani ala akhikum, ku bar zaginsa, kar ku taimaki shaidan akan dan uwanku. In kuna la'antansa sai ya lalace, ya gurɓace, ya tagayyara. Ku masa addu'an alheri. Saboda haka ba daidai bane idan kaga mutum yana aikata munanan ayyuka ka zage shi ko ka la'ance shi ko ka ɓace shi, ko giya kaga mutum ya sha ka tausaya masa, ka masa addu'a. In kaga mutum yana aikata ayyukan laifi ka masa addu'a. La tu shamata li akhika fa yu'afiyahu Allah wa yabtalika. Yanzu dai wannan ya ishe ka ishara akan girman rahman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya daga cikin makwabtan Ahmadu Muhammad ya zamo mai yawan shaye-shayen giya, mai yawan aikata abubuwa na saɓon Allah.
Wanda kowa ya san shi da irin wannan ƙetare iyakokin Allah ɗin. Ahmad ibn Hanbal yana zaune a masallaci, sai kawai ya yi sallama. Sai Ahmad ibn Hanbal ya ƙi mayar masa da sallama, ya ɓata rai. Sai ya ce, me yasa ka ƙi mayar da sallama? Me yasa kake fishi? Abin da ka san ina aikatawa yanzu Allah ya canja ni, ba haka nake yanda ka sani a baya ba, saboda wani mafarkin da na yi. Ya ce, mafarkin ka ba mu labari. Ya ce, na yi mafarkin manzan Allah yana tare da jama'a masu tarin yawa, jama'a suna tashi ɗaya bayan ɗaya suna zuwa yana musu addu'a. Wannan ya je, annabi ya addu'a ya dawo, wannan ya je, sai da kowa ya je. Ya ce, amma ni duk lokacin da dan tashi sai in ji kunyan annabi, sai na gagara tashi saboda munanan ayyukan da na san ina aikatawa. Har sai da annabi ya ce, kai me ya hana ka ka zo? Na ce, wa kunyanka ne ya Rasulullah. Annabi ya ce, kar ka damu, tashi ka zo in maka addu'a. Ya zo gurin annabi, annabi ya ɗaga hannu ya masa addu'a. Ya ce, tun da na waye gari a wannan ranar na bar na zamo mai tsananin kyama duk ta wani abin da ya saba ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ahmad ibn Hanbal ya kama murmushi yana murna, ya ce ma almajiransa, ku rubuta wannan kissan, ya kai Ja'far, ya kai wane, ya kai wane, ku yaɗa wannan labarin zuwa ga mutane don ku san halin manzan Allah da kuma yadda manzan Allah har a mafarki yake riskan mai sabo ya kawo masa ɗauki na samun shiriya. To mu ma Allah Ubangiji ya mana kamankatar da manzan Allah. Duk lokacin da za mu afka cikin wani halaka, Allah turo annabi Muhammad, kamar yadda Allah ya ce na azakum minha, mutane manzan Allah ya zo ya ceto ku. Duk lokacin da wani abu na halaka ko wani abu na bakin ciki dai same mu, ko wani abu na fitina dai same mu, ya Allah ka turo mana ga annabi Muhammad, annabi ya zo ya albarkar manzan. Lokaci tsaya insha abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi Allah ya fi mana, mana san annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah kamar yadda muka yi imani da shi ba mu gan shi ba, Allah kar ka haramta mana ganin sa, Allah ka kashe mu akan tafarkin sa, albarkarsa da matsayin sa a gurin ka ya Allah. Za mu ba da addu'a kamar yadda muka saba. Addu'an mu na yau, du'a'us sakina, addu'an nutsuwa. Lokacin da al'amarin ya ta'azzara, lokacin da mutum yake fargaba tsoro, lokacin da mutum al'amarin sai zamanto cikin kakani, to akwai sallah da ake yi sunansa salatu sakina. Salatu sakina, wannan sallan kenan. Salatu sakina raka'a biyu ake yi. Raka'an farko za ka karanta Fatiha, ka karanta iza ja'a nasrullahi kafa 11. Raka'a na biyu za ka karanta Fatiha, ko raka'an farko za ka karanta Fatiha, ka karanta alam na sharah kafa 11. Raka'a na biyu za ka karanta Fatiha, ka karanta iza ja'a nasrullahi kafa 11. Ka'idar wannan addu'a: Allahumma anzil alaina sakinatan turihu biha balana wa tashrahu biha sudurana wa tutam'inu biha qulubana. Allahumma qanni'ni bima razaqtani wa barik li fihi wa akhlif alayya kulla ghaiba bi khairin minka ya rabbal alamin. Wannan shine salatu sakina. Salatu sakina akan yi lokacin da mutum al'amarinsa ya ɗaiɗaice, yana neman ɗauki na gaggawa daga Allah Tabaraka wa ta'ala domin ya samu nutsuwa, ya samu kwanciyar hankali, Allah ya bashi mafita. To ya ɗauki wannan sallan ya yi shi, raka'a biyu ne. Idan ya yi, zai ga taufiki da muwafaka da nutsuwan zuciya daga gurin Allah ta'ala. Raka'a biyu, raka'an farko Fatiha, alam na sharah kafa 11. Raka'a na biyu Fatiha, iza ja'a nasrullahi 11. Sannan sai ya karanta wannan addu'an sau uku: Allahumma anzil alaina sakinatan turihu biha balana wa tashrahu biha sudurana wa tutam'inu biha qulubana. Allahumma qanni'ni bima razaqtani wa barik li fihi wa akhluf alayya kulla gha'ibatin bi khairin minka ya rabbal alamin.
Sai ka cika da salatin Annabi Muhammad, wanda salatin Annabi Muhammadu shine mabuɗi na amsa kowane addu'a. Da yardan Allah zaka ga ijaba cikin bukatanka. Abinda muka yi daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi na kuskure, Allah ya fi mana. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. فسبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.